Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 6. Yanzu wace ce ni? Ni halak ce ko ta titi ban sani ba. Wace irin uwa ce wannan Allah ya jona ƙaddara ta da tata? Mara imanin da ta iya jefar da ni a titin Allah. Me yayi zafi da har uwa za ta bar ‘yarta duk ta manta da wahalar renon cikin da haihuwa? Ko wane ne mahaifina? Yanzu suna raye ko sun mutu? Ko zan gansu a rayuwata ko kuma sai a lahira oho. Na share hawaye ina furzar da zafin huci a yunƙurina na sabunta iska, ko idan wata ta shiga za ta sanyaya min ƙonanniyar zuciyata. Khalifa, na furta a fili zuciyata na ƙuna. Zato zunubi wai ko da ya kasance gaskiya, amma wannan baƙon nawa na ƙarshe ina ƙarfafa zargin Khalifa ne. Sai dai kuma menene ribar shi idan ya lalata rayuwata, kuma akan wani dalili? Amma anya wanda ya kai ni wurin mahaifiyar shi ya nuna na matsayin wacce zai aura zai iya tozarta na haka? Idan Khalifa jikina yake so, bana tunanin zai biyo ta wannan hanyar. Sai dai kuma ban san zuciyar shi ba. Ko ma dai menene, zan fara bincike akan wanda katin sa yake hannuna. Ta nan zan samu haske, idan ma Khalifa ne kowannensu zai gane kuskurensa. Jin kaina ya fara ciwo, na yi saurin kawar da tunanin komai a raina. Na fito tsakar gida. Umma ta haɗa min ruwan wanka ne na yi alwala na gabatar da sallah azahar da ake kira. Sannan na koma ɗakinmu na yi kasalalliyar kwanciya. Ina kallon waɗanda nake musu kallon ‘yan uwana na jini a da. Ashe su ɗin duka ba jinina ba ne? Ƙwallar da nake fatan ta tsaya haka ta ƙi bani haɗin kai. Na fara kuka mai shashsheƙa. Amina ta zo ta zauna a kusa da ni ta ce, "Anti, ki yi haƙuri. Kowane bawa akwai kalar ƙaddarar shi. Mu ɗauki wannan ma a matsayin ƙaddarar ki." Nabila ta ce, "Komai zai wuce anti, kuma idan da rabon danginki za su bayyana, sannan ga mu nan tare da ki har abada. Ga nagartaccen mijinki kawo mu, domin kuma kike nema." Nagartaccen miji? Na tambaye ta. Eh, haka na ce, domin har kika yi nasarar kankare wannan dan ƙararren buri na zuciyarki. Kika saka a ranki zaki zaman aure ba dan kuɗi ko more rayuwa ba, kawo miji ne na gari, domin ina kyautata zaton za ku zauna da shi cikin aminci, kuma kin ga zumuncin mu zai ƙara danƙo. Ne wani murmushi mai ƙunshe da ma'anoni sannan na ce, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Washe gari baba ya ƙoƙarin sake kwantar min da hankali, ya ɗauko ATM da wani layi ya bani ya ce da shi aka buɗe min akawun. Na ce, "Baba, ni babu wani abu da zan yi da shi, ka riƙe kawai." Ya ce, "Sam ba zai yiwu ba, haƙƙinki ne dole ki karɓa, domin ɗawainiyar kanki, tunda baki san me gobe za ta haifar ba. Idan baki karɓa ba, zan ta ji a jikina na tauye miki babban haƙƙi, kuma ba zan taɓa iya cin kuɗin nan ba." Na karɓa na yi masa godiya, na saka layin a wayata. Da na duba balance na yi mamakin yawan kuɗin sosai. A ranar muka gama duk shawararmu da Umma, na bata kuɗin da za a siyo min komai na kayan ɗaki. Kwana 3 da faruwa haka, amma sam ban ga kawu da idona ba. Idan yana cikin gidan ko da wasa bana fitowa, saboda sam bana son ganin shi, shi ma kuma bai neme ni ba. Na dai ji ya sami gidan da za mu zauna a bakin Umma. A cikin satin nan wata irin rayuwa ne wacce ni kaina ji nake kamar ba ni ba ce. Umma ta yi ƙoƙarin gyara na matsayina na amarya da tsautsayi ya afka mata. Ta bani ɗinkakkun kaya kala 5, sai takalma 2 da hijabai 2. Ta ce mijina ne ya bada kuɗi aka ɗinka min. Wai ni ce amaryar kawu Mubarak. Murmushin takaici kawai ne da na kayan ina ayyana ko na menene. Shi ba a nashi tunanin lefe ya min kenan. Ni da nake hasashen samun lefen da kaf unguwarmu da kewaye za a dinga zuwa kallo. Majalisun samari su samu topic na tsawon kwanaki. Sai gashi na ƙare a baƙar leda. Lallai rayuwata gaba ɗaya mafarki ce. A ranar da za a kai ni ɗakina, wasu daga cikin 'yan uwan shi sun zo, kamar yadda aka gayyato maƙota aka yi ƙwarya-ƙwaryar walima. Da daddare ya kawo a daidaita sahu guda 2, ƙannena da maƙotan mutum 2 suka raka ni ɗakina, domin babu wacce na bari ta ji labari a cikin ƙawayena. Aka min nasihohi, kowa ya watse aka bar ni da halina. Zuwa lokacin sam zuciyata ta bushe, ina jin wani abu mai kama da sadakarwa kamar kuma bijirewa. Na ajiye mayafina, na tashi tsaye ina ƙarewa ɗan ƙaramin ɗakin mai ɗauke da madaidaicin kujeru kallo. Komai sabo ya yi kyau ga ɗan talakan da ba shi da buri. Na fito ina kallon ɗan filin tsakar gidan mai ɗauke da ɗan ƙaramin kicin da yake akwai hasken wutan nepa a ko'ina. Wani murmushin takaici ya kubce min. Na jinjina kai ina tuna irin yadda na dinga fasarta gidan aure na. Wannan kejin gidan ko na yin aiki na yi zaton zai fi daraja. Sai gashi ni ce zan rayu a ciki ba 'yan aiki ba. Alwala ne na nafila sannan na shirin bacci na. Na kwanta ina ta saƙa da wawara har zuwa lokacin da na ji ana buɗe gidan bayan an shigo. Aka bi ko'ina aka kulle. Da alamu dai mai gidan ne ya shigo.
Ɗakin da nake ya zo ya fara ƙwanƙwasawa tare da kiran sunana. Na tashi na zo na buɗe, ya kalle ni ya ce, "Ok." Ya shige ɗaya ɗakin ya kullo ya bar na tsaye. Na sauke ajiyar zuciya, na rufe ƙofar na koma na kwanta. Rabi bacci, rabi tunani, a haka na waye gari. Da asuba na ma riga shi tashi. Ne na filfili na kafin na sallah asubahi na koma na kwanta. Da gari ya haske na ji fitar shi, ina kwance na ji dawowar shi. Ya shigo ya ajiye min leda, bai ko kalle ni ba ya fita. Ni ba ban motsa ba, balantana na duba me ya ajiye. Har sai da na ji fitar shi daga gidan. Lokacin ƙarfe 8, na sauko na ga shayi na da biredi a leda. Na sha, na gyara gidan, kicin ɗin ma na gyara abubuwan da ba a gyara ba. Sannan na koma ɗaki na ɗauki wayata na kira Nabila. Muka gaisa, na tambaye ta jikin baba, ta ce da sauƙi. Ina nan dai ina juya har 12 tai. A lokacin ne kuma ya dawo, ina falo ina chatting. Bai ma ƙarasa shigowa ba ya zuro min ledoji ya fice daga gidan. Na tashi na duba na ga shinkafa ce a ƙiyasi za ta iya kaiwa kwano 2. Sai taliya guda 3, makaroni 3, mai a jikin jarkar faro. Sai kuma wani ƙullin magi da kayan miya. Kwafa ne kawai na ci gaba da danna wayata. Sai da na yi sallah azahar sannan na yi girkin na ci kaɗan na zuba a kula. Sai 10 na dare ya dawo, lokacin har na kwanta. Na fito na ji motsin shi a ban ɗaki, na ɗauko nashi abincin na kai masa falo. Na koma na rufe ƙofata na kwanta. Na ji lokacin da shi ma ya rufo falon alamun bacci zai yi. Tunani na fara yi, shin fushi yake da ni? Ko shi ya nashi tunanin haka ake auren? To ke naki tunanin haka ake yi? Zuciyata ta tambaye ni, to ya zan yi idan ba hakan ba? A ƙa'ida shi fa ya zo ya tarar da amarya kamar ni a cikin wannan kejin gidan hayan nashi, ya gode wa Allah, ya watsar da koma menene a ran shi. Ko da baya sona, domin ya san ni ma ba son shi nake yi ba. Amma ya shigo sanƙan sanƙan da wata kalar shi. Saggar dawan ƙauye, ko kaza amarci bai riƙo min ba. Balantana ya mana addu'ar fatan zaman lafiya, kuma har yanzu bai ce min komai ba. Shi zai ma zaɓi raba ɗaki da ni, wai ma ni ce zan guje shi ba? Wai ma ba ni ce zan guje shi ba? Sai ka ce wani mijin arziki? Ai kuwa in dai ba zai yi kanshi faɗa ya dubi wannan damin da ya tsinta a kala ba, tabbas sai dai mu dawwama a haka. A haka muka ci gaba da wannan zama har tsawon sati ɗaya. Kullum hankalina yana kan baba. Duk da ana faɗa min da sauƙi, amma ina son ganin shi domin na tabbatar. A ranar da na cika sati da safe ya shiga wanka, na je na zauna a falon ina jiran shi. Ya shigo ko kallo na bai ba, na harare shi ta gefen ido na ce, "Yau zan je na duba jikin baba." "Ba zai yiwu ba." Ya bani amsa kai tsaye. Abin ya bani mamaki, na ce, "Kai kuwa ko kai bare ne baka da alaƙa da babana, na ce zan je duba shi sai ka hana ni?" Ya banza na ce, "Zan je an jima kaɗan." "Na ce ba za ki je ba." Ya maimaita, "Wallahi sai na je." Na fice na bar ɗakin. Bayan ya fita wanka ne, na shirya na tafi kasuwa. Na kyakkyawan cefane na dawo na girki. Na zuba a kulol na rufe gidan na tafi. Da sallama na shiga ina mai farin cikin ganin 'yan gidan. Sai da na gimtse murmushi na ganin shi zaune a tsakar gidan suna magana da Umma. Ya yi saranda yana kallo na da kamar alamun mamaki. Umma ta ce, "Dama za ta zo shine baku taho tare ba? Sannu da zuwa." Ne murmushi na ce, "Umma, shi sai na zauna ne muku girki tukunna." Na faɗa ina miƙa mata kulolin daidai lokacin da ƙannena suka taho suna murnar ganina. Umma ta ce, "Ai kuwa kun kyauta, yau za mu ji kalar girkin amarya." Tana buɗe kular farko aka yi sa'a ta farfesun kaji ce, ta ce, "A, ka je shagwaɓa ta kake yi da daɗi." Tana buɗe kular farko aka yi sa'a ta farfesun kaji ce, ta ce, "A, ka ce shagwaɓa ta kake yi da daɗi. So kake yi tafi ka ƙiba kenan? A masha Allah, Allah ya ƙara buɗe." Muka haɗa ido biyu da wani mugun kallo. Sannan ya yi Umma sallama ya fita. Na duba jikin baba da sauƙi, ya ƙara yi min nasihohi sosai, kuma kalaman sun shige ni. To sai dai ta zan samu damar faranta mijina da bai damu da ni ba? Haka da wani a gidan cikin farin ciki muka sha fira da 'yan uwana. Ƙarfe 5 na musu sallama na koma gida. Ina kiciniya ɗauko makulli don buɗe gidan. Kawai sai na ga babu kwaɗon da na rufe gidan da shi a jikin ƙofar. An canza shi. Na yi shiru ina tunanin wai me kawu Mubarak yake nufi ne. Na ɗauko waya na kira shi har sau uku bai ɗauka ba. Na zauna a ƙofar gidan na raina ya fara ɓaci. Ganin an fara kiran sallar magariba, ga maza sun fara zirga-zirga tafiya masallaci. Kawai sai na shiga wani gida da na ga yana kallon gidanmu. Matar ta tattare ni da fara'a kuwa. Ni ma na gane ta domin sun shigo min. Maƙotana ne. Sun gabatar da kansu. Ne mata bayanin zan zauna na jira ya kawo min mukulli. Sannan na sake kiran shi sai na ji wayan ma a kashe. Na tura masa gajeren saƙo na faɗa masa gidan da nake idan ya dawo. Ina zaune aka yi sallar isha'i shiru bai dawo ba har ƙarfe 9 ta yi shiru. Ita ma na lura ta shiga damuwa ta ce, "Amarya, Ki yi haƙuri, babu komai, halin mazan nan namu kowa ya sani. Na gode, zan tafi kawai, sai na jira shi a ƙofar gida. A'a wallahi, ai mijina baya garin ma. Ko kwana kika yi a nan babu matsala. Na ce na gode. Amma na ga ya kashe wayar shi. Kin ga kar ya dawo ban sani ba. Ta ki bari na tafi. Sai ta sa ɗanta ya zauna a ƙofar gida, idan ya ga ya dawo ya zo ya faɗa mana. Muna zaune tana ta jana da fira har zuwa ƙarfe 10 ɗan nata ya zo ya ce ya dawo. Ne mata sallama na tafi. Da na tura ƙofar na ji ta an saka sakata, na shiga bugawa. Ya zo a maimakon ya buɗe sai ke tambayar wane ne. Na ce ni ce. Ya buɗe na shiga, ya gaba ni na rufa masa baya. Raina a ɓace na kalle shi na ce, amma dai kawu ka san. Ban ƙarasa bai katse da faɗin. Ke, kar ki sake kira na da kawu, tunda yanzu kin san matsayinki. Na ji haushin kalmar matsayina na ce, Mubarak, ka san abin da kai baka kyauta ba ko? Ya za ka canza makulli kuma na kira ka ki ɗagawa? Da izinin wa kika fita? Ya tambaye ni a hasale. Ai na faɗa maka zan je. To na baki? Ya tambaye ni. A'a, ni gaskiya ba zan ɗauki wannan ƙalubalen mazan ba. Idan na tambaya bana buƙatar jiran bani izini. Idan ana ni ganin dama ta ne na haƙura, ganin dama ta ne kuma na tafi. Ya jinjina kai ya ce, a gidan nawa? Lallai tafiyan ba za ta yi dogon zango ba. Na ce, katsewar tafiyar mu ba zai taɓa zama ƙalubale a rayuwata ba. Dama ƙaddara ce ta haɗa. Tabbas auren ki dama ai sai dai ƙaddara. Domin ke wannan duk wanda aka liƙa wa ke, wallahi kamar an manna masa super glue ne. Amma zan yi ta addu'a, na san Allah zai dube ni. Na murmushi na ce, amma a zatona ba dole baba ya maka ba. Kana da muradi, shi yasa ka karɓi tayin nashi. Ya yi banza da ni kamar bai ji ba. Na fita daga cikin ɗaki ina jinjina kai. Domin ko inda kalar wannan zaman za mu yi da shi, to tabbas hasashen baba bai lissafo daidai ba. Domin ni wallahi ko wanda nake mugun so na aura, bai sani zauna ya taka ni ba. Sai dai mu taka juna, ko kuma ya sallame ni. Na gwammace 'yan bani na iya su siyo calculator su yi ta lissafin aure na. Akan na zauna baƙin cikin namiji ya hana ni bacci. Na jima ina sake-sake kafin na yi bacci. A kwana a tashi na kwashe wata ɗaya a gidan miji, cikin auren da zan iya kiran shi da auren jeka na yi ka. Haka muke rayuwa ni da ɗakin gado, ni a ɗakin gado, shi kuma ta akwatin kayan. Haka muke rayuwa shi ni a ɗakin gado, shi kuwa ta akwatin kayan. Haka muke rayuwa, ni a ɗakin gado, shi kuwa ta akwatin kayansa a falo yake. Sai dai idan ya fita na rufe shi da zani, saboda kar masu shigowa su fahimci kalar zaman da muke yi. Na jingine shi a gefe, na ci na sha na yi harkar wayata, domin na yi ƙawaye sosai a midiya. Ni ce kallon 'yan TikTok, ni ce Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter. Damuwa ta ɗaya ce rashin lafiyar baba, wanda har yanzu bai ji sauƙin da zai fara fita ko ƙofar gida ba. A wata ɗayan na je duba shi sau uku, kuma duka ba tare da izinin Mubarak ba. A yadda na lura dai, shi ma ya jingine ni kawai, baya min kallon matar shi, yana da sauke nauyin ciyar da ni. Jiya dai da Aisha ta matsa, sai ta zo gidanmu, ne mata kwatancen gidana, domin ta damu sosai sanadin bari na aiki. Daman biyu ne ƙawayen juna, ba ma kula kowa. Washi gari kuwa na tashi da ƙwarin gwiwata. Na tambayi Mubarak zan je kasuwa, domin ta da ya ce shi ba kawuna ba ne, ban sake kiran shi da kawun ba. Sai dai na ce Mubarak. Ya kalle ni ya ce, ke da kika ce faɗa ne naki, ba isa hana ki ba? To me yasa sai kin faɗa ɗin? Mata arziki ake yi wa kishi. Khadija, daga yau duk inda zaki je, na baki dama. Magana ɗaya dai zan faɗa miki ita ce, ki ji tsoron Allah. Ki san cewa yanzu ke mata aure ce. Idan kika ci gaba da yawon biyo mazan nan, har da alhaki na akan ki. Kin ga abin zai haɗa miki biyu kenan. Na ce, Mubarak, yadda Allah kaɗai nake nema ba ta mutane ba. Yana ganin zuciyata. Idan na taɓa aikata abin da kake zargina da shi, ya fi ka sani kuma shine mai hukunci. Na fice na tafi kasuwa ta na yau cefa ne, ban ma kammala aikin ba Aisha ta ƙaraso. Na je na tawo da ita daga bakin titi. Tunda na buɗe gidan take min wani kallo. Da muka shiga kuwa kasa haƙuri ta ce, wai ina mutanen gidan? Na ce ga nan. Mijin na ya fita idan shi ke son gani. Ta zawo ido ta ce, don Allah da gaske? Na ja ta na zauna a kujera na ce, to ki zauna mana. Ta zauna da bas tana bin ɗakin da kallo ta ce, ƙawa duk na ruɗe, kada fa ki sa na zauce. Da muryar karaya na ce, Aisha, da gaske na yi aure, wannan ita ce rayuwar da Allah ya zaɓa min. Ido na ya kawo ruwa. A ruɗe ta ce, haba Khadija, ke ko wane ne wannan kika aure haka? Kin ga gidan fa da kike nuna min a matsayin gidan mijinki kuwa? Menene ya same ki da kika take ƙudurinki? Soyayya? Hawaye suka samu hanyar zubowa. Na kasa cewa komai, kawai na fara kuka. Ta rungumo ni jikinta, sai a lokacin na nutsu. Na ce, ki yi haƙuri ƙawata.
Sai a lokacin ta nutsu ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, Allah ya sa ya zame miki alkhairi daga baya. Amma me yasa kika irin wannan aure? An yi miki dole ne?" To masu sauraro, bari mu dakata nan, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin da nake cewa assalamu alaikum.